Abun kunya, wani honorable ya ba wa limamin anguwarsu kyautar keke. Rashin hukunta masu laifi ne ya jawo kisan iyalai shida a Kano, cewar Bana. Labarin da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an fa yi abun kunya inda wani honorable ya ba wa limamin anguwarsu kyautar keken hawa. To a halin yanzu dai wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga wani honorable da yake yi wa wani tsohon abokin shi kuma limamin anguwansu kyautar keke. Wannan faifan bidiyo dai shi ya karaɗe shafukan sada zumunta inda aka dinga gani ana mamaki. To daga nan kuma Aminu J Town, fitaccen ɗan TikTok ɗin nan, ya ga bidiyon inda ya sharki a kai, sannan kuma ya alawade da irin wannan halaye na wasu 'yan siyasan mu da babu kunya a ciki. Wannan kyautan keke dai maimakon a yaba, mutane sun ta kushewa kan wannan ai abun kunya ne. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya wannan honorable din.
Tun da na gama primary ba mu taɓa haɗuwa ba, sai da na zo nan yana aiki a health. Kuma na tambaye shi bayan ne wancan rabon, sai na tambaye sai ya ce a ƙasa yake tahowa, haka ne ko? Ka ce jiya ma a ƙasa ka taho ko? To yanzu ga keke.
Allah saka da alheri.
Yana nan?
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Ma'aikacin health ne kai ko? Haka ne ko? Amma shi yake mana ladanci a masallacin mu saboda mun yi musharaka da mu da ma'aikatan health. Kuma kullum yana cikin karatun Alkur'ani.
Dama ba wanda kuka rena sai malaman addini yayi. Ko kunya ba ka ji, wai ladani ne, amma ku rasa me za ku ba su keken hawa. Abokinka kun yi rayuwa da shi, yau ka samu dama ka zama honorable, ka zama wani abu wanda duk inda ya je majalisa ya zauna zai yi alfahari da kai, zai gaya wa mutane iya da alaka da kai. Tsawon shekaru baka gan shi ba, lokacin da ka gan shi ka gane shi ne, ka rasa abin da zaka bayi sai keke. Har da faɗan shi kuma ladani ne yana jan ku sallah ga karatun Kur'ani, saboda su malamai su kuka raina. Eh, ka isa ka ɗauke ta gaba Ado Gwanja? Ka isa ka ɗauke ta gaba Ado Gwanja? Ka isa ka ɗauke ta gaba Tijjani Gandu? Amma malamin addini, saboda dama addinin bai da mutunci da daraja. Amma a duk duniya ba mutumin da ya kamata a ce ku dinga wa kyautan a gani a faɗa irin malamin addini, saboda darajar addinin da darajar Alkur'anin. Mutumin da yake jan ka sallah, in mutum ya san darajar addini, babu mutumin da ya kamata ka mutunta ka daraja sama da wannan, saboda yana jan ka ne zuwa ga hanyar Allah, aljannar ka yake gyara maka ranar gobe kiyama. Amma kun fi mutunta wanda za su muku bambadanci, su ziga ku, su faɗi maganganun banza, ya ce maka zaki ya mai da kai dabba, ya ce maka gamji ya mai da kai itace, ya ce maka kura, ya dabbantar da kai, ya mai su ne kuke mutunta su. Amma malamin addini wanda zai ja ka sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin, ya dinga gaya maka saƙon Ubangiji, shi bai da mutunci, bai da daraja, shi kaskantacce ne. Keke ya kamata ka siya masa. In ya so in ya bi titi mai mashin ya kwashe shi ya faɗi ya mutu, dama mai mashin ya fi shi ƙarfi, ballantana a zo mota ko gawan shi ba za ko sai dai a kankaro gawan shi a titi. Allah ya wadaran ku wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Bana ya yi kaca-kaca da yanayin tsarin hukunci na ƙasar Najeriya. In ya ce rashin hukunta masu laifi ne ya jawo kisan iyalai guda shida a jihar Kano. Bana ɗin da ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyon da ya sake a shafinsa na TikTok, inda ya alawadai da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a Najeriya. Kowa iskancinsa yake yi saboda ya san ba za a masa hukunci ba. Kuma kowa ya san cewa hukuncin fa bai wuce ka shiga gidan yari ba ne, kai shekarunka ka fito kuma ka zo ka ci gaba da tsular tsiyarka. Lalle wasu hukunce-hukuncen ya kamata a daina su domin a kawo sauƙi. Lalle irin waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya taimaka, domin kuwa abubuwa sun rincaɓe a Najeriya, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga zai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Akwai ƙasashe da dama da suka ci gaba a duniya waɗanda suke bin dokoki da tsari irin na addinin Musulunci kuma sun kai gaci. Misali, idan aka kama ɓarawo za su yanke mar hannu, idan aka kama mutum ya yi kisan kai shi ma za a kashe shi. Kar ku manta, za a kashe shi ne a bainar jama'a a gaban kowa da kowa, ba don komai ba, domin idan akwai wanda yake tunani ko yake yunƙurin yin laifi irin wannan.
To ga fa hukuncin da zai biyo baya, kuma ko waye shi ko ɗan waye shi. Ba dan komai ake yin haka ba, dan a zauna lafiya. Okay, fine. Mun yadda cewa a wannan ƙasar tamu ba irin ƙa'ida da dokokin ake bi ba. To tunda dokokin ƙasar nan baya kai mu gaci, baya biya wa al'umma buƙatunsa, me zai hana a canza shi? Misali, za a kama mai laifi. Akwai a Kano something Kyawa ɗin nan, za ku ga yayi wa mai laifi bidiyo. Misali, ni ne aka sace min mota, sai ga ɓarawon mota ta an yi mar bidiyo. Kai ne ka sace motar nan? Eh. Daga ina? A hanyar Kaduna. Bayan wannan ka taɓa yin sata? Eh, na yi sata. So nawa? So 10. Ok, kayi kaza, kayi kaza. Yana ba da ansa da with full confidence, babu nadama a tattare da shi. Kun san me dalili? Dalili shine tunaninsa ko ma menene, ba dai an kama ni ba, gidan yari ne zan je, ko shekara nawa ce zan je na ci, kuma na sake fitowa na ci gaba da laifuffukan da nake yi. Shin kuna ganin wannan abu zai kai mu ga nasara? Wallahi ba zai kai mu ba. Idan za mu canza tsarin dokokin yadda ake tafiyar da ƙasar nan, gaskiya yana da kyau a canza. Wannan bidiyo na yi shi ne cikin girmamawa, babu rashin kunya a ciki. Kuma a dubi magana ta, kar a yi tunanin ko kada a yi amfani da cewa ni yaro ne. Wallahi tallahi, duk 'yan daba da masu sane da masu kisan kai da ake kamawa, wallahi idan ka dube su aka musu bidiyo, zaka ga babu nadama a tattare da su. Suna magana ne cikin kwanciyar hankali, saboda sun san babu abin da za a musu. Wannan fa ita ce ƙasar mu kenan. Sannan kuma me amfanin bidiyon ma da ake musu? Tunda na farko, idan kuka musu bidiyon nan kuka mana posting muka kalla, ba za ku mana bidiyo lokacin da ake yanke musu hukunci ba. Me amfanin sa? Wannan kuna sake sa mana irin wanda mai laifi ma kuna sake nuna mana cewa ya sake yi ne. Amma inda a ce kamar yadda za ku yi bidiyo, kai 'yan sanda ma ba shi wannan kyawun ba ma hurumin su ba ne, ba su ya kamata su yi bidiyo ba. Waɗanda suka kamata su yi bidiyo shine waɗanda za su yanke hukuncin. A haɗe duka da yin bidiyon tambayoyin da za a mar na abubuwan da ya aikata. Shin kayi nadama? Eh, na yi nadama. Kayi nadama? Eh, na yi nadama. Daga nan kuma a sake nuno hukuncin da za a yanke mar. Idan aka yi haka, to waɗanda 'yan baya waɗanda suke tunanin za su aikata laifi za su ji tsoro, za su ce, kai, ka kalli bidiyon da aka yi wa wani kuwa? Wallahi kana gani fa aka kashe shi fa, ko kuma kana gani aka cire mar hannu, ko kana gani muna gani aka mar abu kaza. To za ku ga crime, ma'ana ta'addanci da sata da abubuwa dai marasa kyau, za mu samu waraka, za mu samu sauƙi. Amma abu ne kullum sake karuwa yake yi. Yanzu kwanan nan wasu mutane, wasu yara suka je suka kashe mutum bakwai a Kano. An yi wannan abun ba ku kwana 2 ba, a Rijiyar Lemo still aka je aka tsinci jariri. Jaririn ma da aka yar, kada ma a samu gawar jaririn a yi tunanin ko a gano cewa inda ga inda jaririn ya fito, aka sake ƙona jaririn. Jariri ne aka kashe shi, aka sake ƙona shi a cikin bola, aka tsinci wannan gawar. To kun gani? So in dai ana yin wannan abu ne dan al'umma, kuma in dai ana yin wannan abu ne domin a zauna lafiya, to a canza tsarin. Gaskiya, magana ta gaskiya, ku yi wa mai laifi bidiyo, iya bidiyo ba za a yi, kuma ba za a nuno hukuncin da aka yanke mar ba, ba mafita ba ce. Sannan kuma dokokin ƙasar nan, ni ba kowa ba ne, ban isa na canza ba, amma yana da kyau ku bi tsarin wasu ƙasashe da suka ci gaba a duniya. Na rantse da Allah, ka je irin su Koriya, su China, su ina ne, ka je ka ga yadda kama isa. Idan ka ga yadda ko shugaban ƙasa fa, kawun shi ko yayan shi zai aikata laifi, wallahi shi zai ba da umarni a kashe shi. Amma a nan ƙasar fa, wallahi ko ɗan minista zai yi laifi, wallahi sai dai ka ji shiru. So wannan ba layi ba ne mai bullewa. Jama'a, idan mu ya buɗe, ku bar ganin mu talakawa ne. Yes, mun yadda mu talakawa ne, Allah ne ya yi mu a haka. Kuma talauci da kuke gani, talauci dan Allah ya yi ka talaka, ba wai ya ƙi ka ba ne. Wallahi tallahi, idan za a mana adalci, a mana adalci. Wannan duniyar ba komai bace. Wannan ita ce gaskiyar magana.